A ranar 29 ga watan Mayu, da ranar Litinin kenan da ta gabata, aka samu rahoton cewa wasu 'yan ta'adda sun shiga garin Tani da yake a ƙaramar hukumar Bindawa a yunƙurinsu na sata da garkuwa da wani magidanci mai suna Yahaya Usman. Nan take DPO na wannan ƙaramar hukuma ya yi jagoranci jami'anmu zuwa wannan guri inda aka daƙile wannan yunƙuri nasu, har muka samu nasarar hallaka mutum biyu daga cikin waɗannan, wanda daga bisani bayan an gudanar da bincike, bincike ya nuna cewa suna daga cikin waɗanda wannan runduna ta daɗe tana nema. Sun shahara, wanda ake zargin su da shahara da sata da garkuwa da mutane da kuma safarar miyagun makamai. Mun samu nasarar samo bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da kuma harsashenta guda biyar. To, alhamdulillahi, ko me za mu yi, za mu fara ne da sunar Allah, domin da neman yardarsa ne komai yake iya faruwa. Kamar yadda wannan runduna ta 'yan sandan jihar Katsina ta shahara gurin jajircewa gurin kawo zaman lafiya da wanzar da shi a cikin wannan jiha. So kamar yadda na zo, zan ci gaba daga inda magabaci na ya ɗora na jajircewa da nuna hazaƙa da ƙwarewa a salon aiki, na ganin cewa duk wata hanya da take da za a samu a wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda na wannan runduna. Tabbacinmu shine kamar jiya kamar yau, yadda muka ba da gudunmawa ga waccan gwamnati da ta sauka, haka har ila yau a shirye muke da mu ba mu wannan sabuwar gwamnati gudunmawa 100% na ganin cewa duk shirye-shiryenta na wanzar da zaman lafiya a wannan jiha ya zama abin tarihi, wato an cimma haƙa ta cimma ruwa, insha Allah.